Na Aisha ta birnin Keta, karya masoyanka ka fifita maƙiyanka, kowa ya yabe ka bai san ka bane, gadan allura tabarman ƙusoshi, kau da walwala yaɗa wahala, tattakana ka raya waɗansu, kitsan rogo daga nesa walwal, in a ɗanɗana ɗacin banza, gaba dai gaba dai farin jinin masu tsautsayi, bayan wuya sai haƙuri tunda daɗin ba zai samu ba. Allah ya ja zamanin Liti Mugu, mun gode.
Mun sa kafar duros kamfai ma da kai bante, ba ma kafar wando ɗaya ba. Ka cuce mu ka ce ba za mu yi magana ba. Kai da ka ɗauka kai wani mutumin kirki ne? Haba Buhari, muna tabbatar maka billahi lazi la ilaha illallah kai ba mutumin arziki bane. Haka muka yi da kai. Ko kai mala'ika ne kai? Idan kana azabtar da mutane, kana horo da yunwa, za ka yi mana horo da wutar jahannama ne? Kai waye kai? A soja ba kai buga ka bar mu. Karamin allaki buri hankakan tukara.
Amma Buhari wannan ya aiki a
Kai, ka je nemi zancen Buhari, kajin kana so mu saba da kai to.
Me yasa? Ba ka son Buhari ne?
Yo, bin nemi mana dan uwarsa.
Saboda Allah.
Uwa dan shegiya.
Shi waye?
Buhari.
Baba, ya kamata ka gode Allah ya.
Eh, ɗin gode kai, ba nan gode Allah ba mulkin na Buhari fa.
Me yasa?
Saboda ba arziki.
Wallahi Buhari munafiki.
Munafiki ne.
Wallahi al'azimi. Kaga dai ya riƙa kuka. Yace ana siyan fetur da tsada. Ko 50 aka sai fetur. An cuci mutane. Ya riƙa kuka ana siyan shinkafa 7,000. Da ya hausa da ta kai 21.
Shi Buharin.
Eh, ga fetur 145 da imayar. Har yau bai waigo talaka ba. In dai talaka ne na tsakani da Allah, bai ga alherin Buhari ko wallahi.
Gaskiya ne wallahi.
Ya cuci mutane, Allah ya sa tsakaninmu da shi, abinda imana Allah yi ma.
Dukkan wani shugaba wanda ya tilasta wa mutane zama a gida a cikin irin wannan marra, amma kuma bai taimaka musu da abin da za su ci ba, har wani ya mutu ko ya jigata ko ya jikkita a dalilin wannan, to su sani cewa Allah zai tambaye su akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wata mata ta tsare kyanwa, bata batta ta fita ta je ta nemi abinci ba, ita kuma bata bata ba har ta mutu. Annabi ya ce wannan matar ta tafi wuta a dalilin wannan kyanwar. To ina kuma ga wanda zai hana mutum fita.